Tambaya ake
Ita al-mawsula ana gane ta ne idan ta shiga cikin sifa kamar
Eh. Yauwa, yadda za a zo nan gaba za a faɗa wasu fatun sarihatun silatu al. Kaga daga nan ake gane cewa al ce mausuliya. Yanzu kamar na malaman fiqihu ad-dahiru maitu ma la dama lahu, to wannan al ɗin ba ta ta'arifi bace, ta sila ce, kamar an ce allazi dahura ko allazi yusafu bid daharati, yawa ba mausula bace. Yasa daman ita al-mausula wadda take mausula silata dole ta zamo, wato al ɗin ba ta ta'arifi bace, al-mausula dole silata ta zamo sifa. To bismillah Rahman faslu, wannan fasali ne masulul huffi. A nan zai bayani akan hukuncin shafa bisa huffi.
Na'am.
Shafa bisa huffi abu ne wanda magana ce wadda zahirinta bata zo a Qur'ani ba. Qur'ani dai a wajen alwala an yi magana cewa a wanke kafafu ne.
Na'am.
An ɗauka wato wa arjulakum adafi ne akan farsulujakum wa aydiyakum, ko kuma suka ce a ai ma adafi ne akan ru'usikum. To an ɗauka kan ru'usikum ya zama kenan ashe nuni ne da cewa akwai inda za a iya shafa akan kafafun. To ta nan fuskar ne za a ce Qur'ani ya yi nuni ga shafa bisa huffi, amma dai a fito fili a bayyana shafa bisa huffi sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da yake ya kai matsayin mutawatiri.
Na'am.
Ya kai matsayin mutawatiri, ya samu tawaturi, shi yasa kenan ai a iya tasisin Qur'ani ma da shi.
Na'am.
To ya zai bayani akan shafa bisa huffi. Yace faslu, wannan fasali ne masul huffi, shafa bisa huffi Me ne wanda yake ya halatta a yi shafa bisa huffi.
Jaizun. Safaran.
Daidai a alwala ne kai ko da ma wato inda a alwala ne, banda a wanka, ba a shafa bisa huffi a wanka. In wanka ne ya kama ɗan adam to wannan dole sai ya cire kafafun nasa ya wanke su. Safaran au harara, daidai a halin tafiya ne ko a halin zaman gida. Shi yasa ta shafa bisa huffi ba rusa bace da take banta da zaman gida kaɗai, an da halin tafiya kaɗai. Ko da wanda yake mazaunin gida ne ya iya shafa bisa huffi, ya iya shafa bisa huffi. Shi yasa kenan malamai da yawa musamman na daga baya Malikawa suka ce baya cikin sharuɗan halaccin yin shafa bisa huffi ga wanda yake matafiyi a ce tafiyar tasa ba ta saɓan Allah ba ne, ba ta saɓan Allah ba ce. Ko da wanda ya tafiya tafiya wadda take ba daidai ba a shari'a, amma dai ya iya shafa bisa huffi. Saboda me? Saboda shafa bisa huffi ba abu ne wanda yake banta da tafiya. Abin da yake banta da tafiya shine wanda tafiyar tasa ba daidai ba a shari'a za a ce bai da damar yayi. Yanzu kamar shan azumi a watan Ramadan. To wanda ya tafiya a watan Ramadan tafiyar da shari'a ba ta yadda da ita ba, to bai halatta ya ce zai sha azumi saboda tafiya ba. Saboda wannan tafiyar tunda shari'a ba ta yadda da ita ba kamar babu ce. Amma kamar shafa bisa hufi wanda koda wanda yake mazauni ya iya, to koda wanda yake tafiyarsa ba daidai ba ne a shari'a ya iya shafa bisa hufin kenan. To
Bi sharɗi imkanin mutaba'atul mashi bihi.
A shi huffi ba a shafa a kansa sai an samu sharuɗa 10, wasu ma suka ce sharuɗan 11, wanda a cikinsu akwai guda 5 sharuɗan shi kansa huffin ne da za a shafa a kansa.
Na'am.
Akwai guda 5 kuma wanda wannan sharuɗa ne da wanda zai shafa a kan huffin. To yana cikin sharuɗan huffin da za a shafa a kansa ya zamo fata. Huffin da aka yi ba da fata ba, ba a shafa a kansa.
Na'am.
Kuffi, ko da an yi shi cikakken takalmi amma ba na fata ba, to bai halatta a yi shafa a kansa ba.
Na'am.
Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu ya zamo fatar tsantsarka ce. Da za a yi huffi da fatar jaki ko fatar duk wata dabba da bai halatta a ci nama Ko kuma a yi huffi da fatar dabbar da yake ya halatta a ci namanta, kamar fatar sa, amma ya zamo san ba yanka shi aka yi ba, mutuwa yi, to wannan ba a yi shafa akan wannan huffin ba. Sharaɗi na uku ya zamo dukantarsa aka, ma'ana ba ƙuƙullawa aka yi ba, a'a, yinsa aka yi yadda dukawa suke takalmi.
Na'am.
An haɗa an liƙe shi yadda ake liƙe kowane takalmi. To san a sharaɗi na uku kenan. Sharaɗi na huɗu shi ya kawo shi a nan, ya ce bi sharɗi imkani mutaba'atil mashi bihi, da sharaɗin yiwuwar a jeranta tafiya da shi, ya zama hufin nan daidai kafarsa ne, banda inda ya masa yawa ya zamo kafar tasa kamar janta yake kwararo kwararo haka.
Na'am.
To wannan ba a shafa akan wannan hufin ba, ko kuma ya zamo ya matse shi, ya zama da kira ke tafiya saboda hufin ya matse shi ƙwarai. To shi ba wannan hufin ba a yi shafa a cikinsa ba, tunda irin wannan ba zai iya tafiyar wadda take a bajerantawa ba, dole za a gane alama a takawa sai da yake tafiya.
Na'am.
وستر محل الفرد.
Sharaɗi na biyar na shi hufin shine ya zamo ya suturce baki ɗayan inda yake farilla ne a wanki. Da a ce zai rufe kafarsa amma ban da idan sau, to ba a yi shafa a kai ba. Balantana in ya zamo bai rufe dunduniya ba, ba a yi shafa a kai ba. To wayannan su ne sharuɗa guda biyar na shi hufin da za a yi shafa a kai. Sai kuma sharuɗa guda biyar na wanda zai shafa a kai, su ya kawo su da ya ce
ولبسه بعد كمال الطهارة.
Ya zamo ya sa shi bayan cikar tsarki, tsarkin da aka yi da ruwa. A nan kamar ya jumlance shine ake cewa sharuɗan shi wanda zai shafa a bisa hufi ya zamo yana da tsarki, sharaɗi na farko kenan. Tsarkin kuma ya zamo na ruwa ba taimama ba, sharaɗi na biyu kenan. Sannan sharaɗi na uku ya zamo tsarkin cikakke ne, ma'ana masalan ya gama wanke dukkan gaɓoɓin alwala kafin ya sa hufin.
Na'am.
Kafin ya sa hufin ya zama ya gama wanke baki ɗayan gaɓoɓin alwala sannan ya sa hufin, to sannan da yake da dama ya shafa a kansa. Sannan sharaɗi na huɗu ya zamo ba wanda yake saɓan Allah ba ne da sa wannan hufin. Idan ya zama yana saɓa wa Allah da sa hufin, kamar wanda yake cikin harama, wanda yana da dama ya sa faɗi amma sai ya sa hufi, to wannan ba ya yi shafa a cikin hufin ba. Sannan ya zamo ya sanya shi ba don roho ba, in ya sa hufin ne ba don buƙata ba, don kawai ya nuna shi ya isa ya sa, to shi ba wannan ba ya yi shafa a bisa hufin ba. Hakanan sharaɗi na biyar ya zama ba mai saɓan Allah ba ne da tafiyarsa. To amma wannan ya gabata gare mu a baya cewa malamai da yawa na daga baya sun ajiye wannan sharaɗin waje ɗaya, tunda dai shi hufi ko da ba a halin tafiya ba ana shafa a kansa.
Na'am.
Na'am.
To
In غير تقييد بمدة.
A gane a yau an shiga wani hali, akwai wasu wanda don ƙoƙarin da'awar ilimi suke ganin ba hanyar da za su bi su tabbatar da iliminsu irin su nuna malaman duk da aka sani kamar sun taƙaita ko suna da bahaguwar fahimta a wani waje, ga fahimta daidai wanda su suka zo da ita. An faɗa misalan a masawar Malikawa cewa hufi ba a shafa a kansa sai idan da fata aka yi. To wannan a masawar Malikawa kenan. A wajen Shafi'awa su har sun fi tsananta, domin a wajensu duk hufin da za ka sa in ya zama in ka shiga ruwa dan shi zai iya taɓa tafin ƙafarka, to wannan hufin ba ka yi shafa a kansa ko da ma da fatar aka yi shi. Ballantana a ce ka sa yanki ka shiga ruwa, to Allah ka sa yanki ka shiga ruwa, wannan na kafa ta ka gama jikewa ko yasa gaba ɗaya a ce a shafa bisa kamar safa magana ce wadda ta saɓa wa masabobin nan akalla guda biyu da aka sani.
Ta saba masabar Malikawa, ta saba da masabar Shafi'awa, ba kuma su kaɗai ba, ta saba ma da wasu masabobin. Amma dai inda su malaman nan sun sami ƙaunin wani kowaye ma dai wanda za su iya fakewa da shi su nuna malamai duk abin da suka zo da shi a baya ai da gyara a kai, su suka san rayuwa, to ai sai sun karumo wancan sun nuna mutane ba don komai ba, don waɗanda suke da raunin ilimi su yadda da iliminsu. Saboda su da yawa wanda ya ce ba a iya ba an fi sauraron sa, ko da hujja ko ba hujja.
No.
So da yawa wanda ya ce ba a iya ba, abin da ake ba daidai ba ne, sai ya zamo wata hanya ce ta shi a san shi, yanda a larabci ake cewa khalif tu'ura, ka zo da abin da ba a san da shi ba, wannan sai ya zamo hanya ta kai a san da kai, shine halif tu'ura.
No.
To
Allah ya zama an bishe sallah.
ai ba daidai ba ne a bisa sallah tunda bai da alwala. Bai da alwala.
No.
من غير تقييد بمدة
Ba tare da ƙaidan cewa da mudda ba.
على المشهور.
Ba a ce mazaunin gida ya iya shafar yini ɗaya da dare ɗaya ba, ko matafi ya iya shafa darare uku da yini uku a masabar Malikawa alal mashhuri, bisa zancen da ya fi shura, saboda hadisin Abu Dawuda wanda ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na iya shafa bisa mafi kwana ɗaya, ce ƙwarai, kwana biyu ya ce ƙwarai, kwana uku ya ce ƙwarai, ya ce kai duk yanda kake so. Wannan hadisin na Abu Dawuda shine babban madogaran Malikawa a nan.
على المشهور.
Bisa zancen da ya fi shuhura, amma akwai ƙauli a masabar Malikawan da ya aiki da hadisi tabbatacce wanda yake nuna shafa bisa hufin nan yini ɗaya da dare ɗaya ne ga mazauni, yini uku da dare uku ga wanda yake matafi.
لكن يستحب كل جمعة نزعه للغسل.
Sai dai an so wanda ya sa hufi duk sati, duk ranar Juma'a ya cire hufin saboda wankan Juma'a wanda yake sunna.
وإدخال إحدى رجلين.
Idan an faɗa a baya, yana daga cikin sharuɗan shafa bisa hufi ya zamo an sa shi ne bayan tsarki cikakke. Da a ce mutum ya yi alwala ya wanke ƙafar dama, kan ya wanke ƙafar hagu sai ya sa ƙafar daman a cikin hufi
قبل غسل الأخرى.
kafin ya wanke ta hagun, ya hana shafa bisa hufi, kamar wannan baya shafa bisa hufi ba.
يمنعه. حتى ينزعها.
Sai ya cire ta, sai ya cire damar da ya fara sawa, ya zamo ya sa ta bayan ya wanke kafar hagu.
ويلبسها بعد غسل الأخرى.
Sai ya cire kafar damar nan da ya fara sawa bayan in ya gama wanke kafar hagu, sannan ya sa kafar daman, ya sa kafar hagu. Sharaɗi dai, sharaɗin a shafa bisa hufin ya zamo gaba ɗaya kowanne daga cikin hufin an sa shi ne bayan alwalar ta cika.
والخلق اليسير لا يمنعه.
Keta ƙanƙanuwa ba ta hana a yi shafa a kan huffi ba. Da a ce hufin nasa ya ɗan tsage, tsagewar da bata kai sulusun ƙafa ba, kuma ya zamo a haɗe yake, bai buɗe haka yadda za a ringa ganin fatar ƙafar tasa ba. To wannan ya iya shafa a kansa duk da cewa dai gashi ya kece. Bihi lafin saɓanin keta wadda take mai yawa.
كثير.
Idan ya kece mai yawa ya kai sulusun ƙafa ko ya haura, ko kuma kaɗan ne amma ya buɗe haka, ya dare yadda ana ganin fatar ƙafarsa, to wannan ba ya shafa a kai ba.
وهي ما يظهر منها أكثر القدم.
Ita ce ketar da mafi yawan ƙafa ke bayyana daga gare ta.
ولا يجوز على غير الخف.
Ba a shafa akan wani abu daban ba hufi ba. Kaga wannan ya ƙara fito da mas'alar da aka faɗa ɗazu.
No.
Hufi ne ake shafa a kansa, ai shafa bisa wani abu daban ba hufi ba ba daidai ba ne.
وفي مسح الجورب المجلد والخف على قولان.
Wal hufil a'ala akwai zantuttuka biyu game da shafar jaurabi. Jaurabi abu ne wanda ake yin sa kamar hufi da kittani ko yanki, amma kuma sai a zo samansa da ƙasa a rufe da fata. To yanzu kamar irin wannan in an sa a iya shafa a kai ko ba a iya ba, an samu zantuttuka biyu. Zancen da ya fi shura shine cewa a iya shafa a kansa, yin yiwuwar shafar, halaccin yin shafar a kansa.
Wal hufil ala.
Na'am.
Haka nan akwai saɓani akan yin shafa akan hufi na daga sama. Mutum ne ya sa hufi, sai kuma ya zo ya sake sa kafarsa a cikin wani hufin, shi yasa shi ya zamo kenan hufi biyu ya sa. To yanzu ya iya shafa akan hufin nan na daga sama, ko sai dai ya shafa akan na daga ƙasa? To shi ma akwai zantuttuka biyu, amma zancen da ya fi inganci shine halaccin shafan akan hufin na sama, ba sai ya cire a ce ya shafa akan na ƙasa ba.
Na'am. Fa in naza'ahu ba'da masihi.
Idan ya cire hufi bayan ya yi shafa a kansa,
Ba'da ila masil asfali.
Badara sai ya gaggawa ila gasilir jilaihi, zuwa wanke kafafunsa, gyara ne a wajen. A badara sai ya gaggawa ila gasilir jilaihi, zuwa wanke kafafunsa, sai ya maza ya wanke kafafunsa. Mutum ne masala da sallah azahar ta zo, kafin sallah azahar ya sa hufi, to da ya zo a mana sallah azahar da yake buƙata ya tunda zai sallah azahar, sai ya shafa bisa hufin, shi ke aka sallah azahar. Can kuma bayan an sallah azahar sai ya cire hufin nasa. To yanzu in yana son alwalan nan ta sayi wani abu da ita nan gaba, dole sai ya wanke kafafun nasa kafin ya mai da hufin. Dole ya wanke kafafun kafin ya mai da hufin. In ya zama Hassan da ya cire hufin nan yana da alwala. Alwala ta sa kawai abin da ya rage ta shine da ya zo wanke kafafu, a maimakon wanke kafafun ya yi shafa ne akan hufin. Yanzu sai badara ila gasili rijilai, sai ya gaggawa zuwa wanke kafafunsa.
Fa in akhraja idahuma.
Na?
Wanda suke ba da fatawa akan a shafa akan safa suka ɗauki da kamar jawar.
Mm. A ai jaurabi ga yanda aka sifanta shi ya dace da sifar? Ai bai dace da sifar ba ko? Kuma hatta shi jaurabin wanda yake ai an faɗa saɓanin da aka samu in ya zamo almujalladi. Kaga ba cewa ya kawai wa fi masil jawrabi ba, wa fi masil jawrabil mujalladi. Eh, to fatar an safar an sa mata fata, an rufe samanta da ƙasa, ai ba ai haka ba ko? To
In akhraja idahuma.
Idan ya fidda ɗaya daga cikin ƙafafunsa ko mafi yawan diga-diginta har zuwa maƙyangyamar hufin nasa, to ya zama wajibi ya cire su duka Sannan ya sake ya wanke kafafun nasa sannan ya mayar.
Aw aksar qadamiha. Ila saqil naza'ahuma. Wa gasala. Wal afralu masul a'la al-qadami.
Ya ɗan jawo kafarsa sai ya zama akalla ta kawo nan a waje. To ko abin da yake akwai a sannan ba ya mai da kafar ya ci gaba da shafa ba, dole sai ya zare ta ya wanke sannan ya mayar a cikin hufin.
Wal afdalu.
Sai ya wanke kafafun nasa gaba ɗaya, hatta wanda bai ciran ba dole sai ya cire ta.
Na'am.
Tunda an faɗa ba a shafa bisa hufi sai in ya zama an sanya shi bayan tsarki cikakke, bayan alwala cikakkiya.
Na'am. Na'am.
Wal afralu abin da yafi
Masu a'la al-qadami wa asfalihi.
A shafa bisa saman kafa da ƙasa. Wajen shafa bisa hufi abin da aka fi so a shafi sama da ƙasa.
Na'am.
Wanda ma har aka sifanta cewa wajen shafar dama ya ɗora hannun dama daga sama, hannun hagu daga ƙasa.
Na'am.
Ya shafa haka tun daga wajen yatsunsa har ya kawo wajen idon sansa.
Na'am.
Wajen hagun a nan aka samu saɓani, wasu ka ce a nan ma dai ya sa dama a sama hagun a ƙasa, saboda me ana cewa babba duk inda ya je babba ne.
Na'am.
Amma wasu malaman suka ce a wajen shafar hagun sai ya ɗaura hannun hagun daga sama, in ya so hannun dama ya koma a ƙasa, nan ko ana cewa kowa a gidansa ai sarki ne. To
Na'am.
Fa in iktasara ala.
To abin da aka fi so ya haɗa shafar saman da ƙasa. Amma da a ce wajen shafa bisa wofi zai takaita bisa shafar saman, ya zama nan kawai shafa bai shafi ƙasan ba.
Ajza'ahu.
To haka ɗin ya isar masa.
Bi khilaf aksi.
Ashe shafan saman shine farilla, shafan ƙasan mandubi ne. Ya zo a hadisi sai da na Ali Allah ya ƙara dagare shi yake cewa da a ce addini Da hankali ake gano shi da sai a ce a shafi ƙasan hufi shi ya fi, dan nan ne ake taka ƙazanta, ake taka shara.
Na'am.
Amma kuma gashi na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi saman hufi, zahiri kenan kamar bai shafi ƙasan hufin ba.
Na'am.
Shi yasa aka ce in ya takaita masa shafan saman ajza'ahu, ya isan masa, duna aksihi, bihi lafi aksi, sabanin akasin haka, da a ce zai shafi ƙasan kawai bai shafi saman ba, to wannan bai isan masa ba.
Na'am.
Idan ya shafi ƙasan kaɗai bai shafi sama ba, to wannan shafar bata isan masa ba. To alhamdulillah, sai mu tashi fasalin yan takilu ila tayyib.
Ita aka maka
Akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambayoyi.
yake kai masu ba su cewa kamar wai kamar takalmin sojoji wai ana shafa akan saboda wai wahalar kwancewa.
Eh. To abin dubawa a nan shine a da can kamar irin wannan takalmin ba lalle an san shi ba, daga baya ya zo.
Na'am.
Ya cika sharuɗin da ake buƙata. Wani abu ɗaya da yake damar wasu daga cikin masu son ba da fatuwa a cikinmu shine sai zama ga tsarin da shari'a take so a ɗora mutane, wasu da gangan sun ɗora akan wani tsari su ce haka. Ba za ka ji sun yi kira cewa in za a yi takalmin sojojin, akwai hanyar da za a bi Allah a yi ya dace da tsarin shari'a. Amma ba sa duban wannan, sai dai su ce ai wannan ɗin a ɗauke shi haka. Kaga ma'ana kenan aƙalla a irin nan ma an bi wani tsari na a karya shari'a.
Na'am.
A ila iyaka a irin nan ta yi a duba a ga musamman su sojoji in suna musamman wajen yaƙi, sai a iya cewa eh sa iya shafar, saboda ne ai a halin yaƙi an yi ruhusa ma wadda ta haura haka, tunda an ce a iya sallah ma ba a kalli alƙibla ba in ta kama, in dai a wajen yaƙi ne, ko a iya sallah ana ɗauke da tufafi da yake ya faɗi da jini, ko ana ɗauke da takobi da yake ya faɗi da jini, ko a iya sallah ba tare da ruku'u da sujjada ba.
No.
To kaga wannan ai kana ma kenan a ciki. Amma haka kawai an sa musamman wasu sojojin wanda ba a iya zuwa kamar ba yaƙin suke ba. Eh, shi yasa wani abin ɗan kaɗan sai a ga kamar yana neman ya gagare su, kaga kenan ina dalili. Wasu sun fi gwanin cewa wajen tare hanya ko kamar 200, 500 a har wajen masu wucewa ko. To.
Na maka labarin addu'a da ya ta Allah ƙara ma lafiya, yake cewa wajen ta da ƙama wai qad qamati salatu ko qad qamati salati?
A'a, ai salatu fa'ili ne na qamat, shi yasa fa'ili ko ai marfu'i ne. Eh, fa'ili marfu'i ne. Alfa'ilu allazi ka marfu'ai ata zaidun muniran wajhuhu ni'mal fata. Abin da yake damun wasu a rashin sanin nahu kuma rashin ji daga bakin wanda suka iya, tunda an ce hayya ala salati da kasara, to karkarata salati ba zai ce to ai bi dan uwansa, alhali ba tafiyar su ɗaya ba.
Na'am.
Shi wancan hayya ala salati majaruri ne da ala, wannan ko fa'ili ne marfu'i. Shi yasa wanda yake karkarata salati bai faɗa ba, bai iƙama ba.
Na'am. Sai wajen kiran sallah kuma da yake cewa ashhadu anna muhammadan rasulullah ko ashhadu anna muhammadar rasulullah?
A muhammadan ne, amma a nan tanwinin sai a yi idgaminsa a cikin ra, tunda yana cikin haruffan yarmuluna ko yarmuluna wanda ake idgamin nuni ko tanwini a ciki, shi yasa annan muhammadan rasulullah.
Na'am. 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 Masha Allah.
To.
Da tambaya ta biya kan makalla cewa wai shin mace za ta iya auren kakanta wanda suka haɗa uba ɗaya da kakanta?
A ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Na'am.
Duk wanda shi ne suka haɗu da wani cikin asalinta ko wani cikin reshenta bai halatta ta aura ba.
Na'am.
Yawwa, ba halatta ta aura ba sai dai abin da ya haifa.
Na'am.
Yawwa, ta iya auren ɗansa.
Na'am. Wannan kuma shi ma yake cewa kan makalla menene alaƙar gadon tsakanin ɗan zina da kuma iyayensa? Shin akwai inda yake gadon sun gado sun gadon su ko kuma?
A'a, ai shi ɗan zina, an ce ɗan zina ne ma'ana bai da uba, bai da uban da shari'a ta sani. Yau ko da an ce an san waye cikin nan, amma shari'a ba ta sani ba. Eh, shi yasa a shari'ance ba ubansa ba ne.
Amma zai gaji uwarsa kamar yadda duk wani ɗanta zai gaje ta. Hakanan ita ma za ta gaje shi kamar yadda za ta gaji duk wani ɗa nata. Hakanan ‘yan uwansa za su gaje shi akan cewa ‘yan uwansa ne lu'ummai. Shi ma zai gaje su akan cewa ɗan uwansu ne lu'ummi. Amma malamai suke cewa da a ce ma za a haifi tagwaye, to yanzu wannan tagwayen ba za su gado, ba za su gaji juna a matsayin shaƙiƙai ba, za su gaji juna ne a matsayin lu'ummai. Amma idan li'ani ne aka kore ciki da li'ani sai aka haifi tagwaye, to wannan za su gaji juna a matsayin shaƙiƙai. To.
Sai tambayar ta gaba yake cewa maka makalla, me halatta rana gashin kai da mai bisa bakin kai?
Malamai da yawa sun ce karahiya ne, akwai wanda ma suka ce haramun ne. Akwai wanda suka ce ma ai haka ɗin haramun ne.
Cewa akwai wani sanda ya ji cewa ya ji daga bakin wasu mutane suna faɗa daga bakin su fa sun ce babu kyau idan aka yi mutum askin kai a yi masa gyaran gashin ƙeya. Wai me hukuncin wannan?
A ni ban gan shi ba.
Alhamdulillah. Sai wannan hadisin kan.
Wanne? To, ba mai tambaya ya cewa a babin nizahi an Anas bin Malik qala atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala ba'r nisa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen wata daga matansa wa ma'ahunna Ummu Sulaim, alhali Ummu Sulaim tana tare da su. Faqala, ya ce ya Anjishat ruwaida, kai Anjishatu, kai a hankali, sauƙaƙa bil qawari, ka san yadda za ka ringa koro wa'annan wanda suke kamar kaskon ƙaro. Ƙala Abu Kilabata. Abu Kilaba ya ce, fa takallama Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kalimatin law takallama biha ba'ruhum law ibtumuha, la ibtumuha ba ubtumuha ba ne, la ibtumuha alai. Abu Kilaba ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana wadda da a ce wani ne ya faɗa da sai ku ce yayi ba daidai ba. Shine da yake sauƙaƙa bil qawari, ya kamanta matan nan da kaskon ƙarau. Ya kamanta matan nan da kaskon ƙarau, kaga ya a wani idan kuka ji wani ya kamanta mata da kaskon ƙarau ta yi ku ce ai ya faɗi ba daidai ba. Shi yasa kenan ashe akan faɗi magana irin wannan bisa fuskar wasa. Mata ba kayan ƙaro ba, amma dai in ba a bisa a hankali ba abu ne mai sauƙi a rabu da su ko a fasa su, kamar yadda kasuwan karo tangara in ba a kyautata ɗaukarsa ba yanzu nan ya iya faɗuwa ya fashe. To an ibn Abi Mulaikata qala mazahat Aisha inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qalat ummuha ya Rasulullah ba'ar du'a bati hadha al-hayy min Kinana. Aisha ta yi kakaci, ta yi wasa, magana ta wasa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mahaifiyarta ta ce ya Rasulullah, irin wannan wasannin ne da wannan kabila na Banu Kinana suke yi. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal ma'aru na a'a, ba wasu baki ba ne suke, mu ma muna wasu. Ita mahaifiyar Aisha tana ganin Aisha zamanta a Madina, zama da wasu kabilun, shi yasa ta koyi irin wannan maganar wadda take kamar ta wasa. Shi yasa kamar tana ganin akwai wani aibi a ciki. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'a, ai mu ma muna irin wannan wasan. A irin wannan wasan ba laifi ba ne. Shi yasa a koyaushe dai shi wasa in an yi shi bisa iyaka ba laifi ba ne, amma a huce ya koma ƙarya ko abin da ya kama da haka, ko ya koma irin yadda yanzu so da yawa aka yi musamman matasa a ringa zagin iyaye, to wannan shine haramun ala kulli hal. To.
Allah ya ƙara lafiya.
Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.
آمين.